Kika haife ta?
Ni na haife ta.
Yarki ta cikinki?
Ni na haife ta, ita ce babbar ɗiyata. Shine ta ce idan kuɗinmu suka ƙare za mu biya kuɗin haya, ba za a amsa ba, ta damu za a yi daga cikin gida. Sunana Fatima Abubakar. Labarin ita dai a Kano take aure. Sai suka samu matsala da mijinta, sai ta taho. Kuma nan gidan na take zaune, gidan nata a nan muke tare da ita. To kuma sai ba wanda ya zo daga ɓangaren mijinta, sai na rinka faɗa. Watan ta 7 a gida ba wanda ya zo. Yan uwan mijin ma aka kira sai su ce ga su nan za su zo a yi haƙuri. Shi ma mijin da na kira shi ma sai ya ƙi ɗaga waya. Sai na yi ta faɗa. Na ce in Allah ya yarda, lokacin mahaifiyata ta rasu ina gidan ta a zaune. Sai na zo, makwabci na alƙali ne, sai na shiga na mishi bayani. Na ce idan na dawo gida aka yi 40 zan zo za a yi ƙaran shi. Tunda wannan ai renin wayo ne, ya za a yi yarinya ta taho mu bai gaya mana ba a wani matsayi take ba.
Shi mijin nata, shi mijin nata kenan?
Eh, kuma an kira shi a waya bai ɗagawa. Kuma ya haɗo sauran kayayyakinta gaba ɗaya daga Kano ya ba da an kawo mata, kuma bai bata takarda ba. Sai na ce za a yi ƙarar shi. To wannan ita kuma ashe mijinta take so. Wannan maganar da na faɗi ita ta sanya ta fito waje ta rinka faɗin maganganu, zan kashe mata aure, saboda ita gaskiya aure rai gare shi, tana son mijinta. Shine ta ce idan kuɗin mu suka ƙare za mu biya kuɗin haya, ba za a amsa ba, ta damu za a yi daga cikin gida.
Ta yi zaman wata nawa tare da ke bayan shi mijin nata ya ce ta taho gida?
Watan ta 7.
Kuma yarki ce, ke ce kika haife ta?
Ni na haife ta.
Yarki ta cikinki?
Ni na haife ta, ita ce babbar ɗiyata.
Nan.
Babanta ya rasu.
To tun da kuka shiga gidan, tsawon shekara nawa kuka ɗauka a gidan nata?
Shekaran mu 3 a gida.
Daga wani lokaci kuka fara biyan haya?
Tun lokacin da muka shiga. Tunda a lokacin mu da muka shiga ma gaskiya ba mu san gidanta ba ne ba.
To ya aka yi kina da ya kuma tana da gida ba za ki san gidanta ba ne?
Saboda dukiyarta ba a hannuna take ba, a hannun aminin babanta take. Da muka shiga gidan ba mu san gidanta ne ba, sai irin mun shiga makwabta muna gaggaisa, to ta kusa da gidan, gidan alƙalin ta sani, ni ma na san ta, sai da muka ga take cewa ai gidan na yar uwarku ne. Na cewa ce, sai ta gaya mu.
Ba ta taɓa gaya miki ita tana da gida ba?
Ta taɓa gaya mu, ita ba bata san gidan inda yake ba, ba a nuna mata ba. Sai dalilin muna ciki din ta san cewa gidan nata ne.
Ya kai tsawon shekaru nawa ba ta tare da ke? Kila tun tana yaranta ne ta barki ko kuma yaya?
E, tun tana karama babanta ya amshe ta.
Shekara nawa?
Tun tana shekara 1 babanta ya amshe ta.
No.
Take a hannun kakarta, sai kakarta ta rasu, sai ta koma hannun baban nata. To da baban nata ya rasu, shi kuma aminin uwar yan biyu ne. Da ta rasu, da ya rasu, sai ta koma gidan uwar yan biyu. Ita ta haɗa su da mijinta musu aure a gidanta, duka yaranta ne.
To ya aka yi batun tashi daga gidan, tasanku da aka yi a gidan, ya lamarin ya faru?
Lokacin da kuɗin hayan mu suka ƙare muka zo za mu ba da kuɗi.
No.
Babu kuɗin mamu a hannunmu. Sai yara na guda biyu 'yan mata suka sai da wayoyinsu, suka haɗa 70,000 suka bada. Suka na ce a mana alfarmar sati 2 za mu cika 30,000, saboda 100,000 muke biya gidan. To sai wakilin gidan, aminin baban nata, sai ya ce shi gidan ma gaskiya an tada shi daga 100,000 an maida shi 120,000.
Lokacin da kuka yi zaman watanni 7 da ita a gidan, kun taɓa yin hiran gidan kika kuma tabbatar mata da cewa wannan gidan naki ne?
Eh, lokacin ma tana gidan mijin nata, ta zo sallah. Sai ƙanwata take cewa anti kin san gidanki? Ya ce ta a to nan inda muke ciki nan ne gidanki. Su yaran ma su suka fara gaya mata kafin ma ni in gaya mata.
Sannan ta tabbatar cewa gidan nata ne.
Eh, sannan ta tabbatar cewa gidan nata ne.
To an ce ta tayar da ke a gidan, kuma yanzu haka kamar ma aro ne aka baku ko yaya ko me yake faruwa?
Da aka maido mana 70,000 ɗin, aka ce sai mun cika 50,000 za mu cika, an maida gidan 120,000. Sai na ce to a mana alfarmar sati 2. Sai wakilin gidan ya ce gaskiya ya bamu daga magariba Zuwa isha'i mu samo 50,000 mu bada, ya nemo mana alfarma mu zamna a gidan. In kuma ba mu bada ba, an ba mu notice sati 3 mu tashi daga cikin gida.
To, kun yi magana da ita tun bayan da aka ba ku notice ɗin tashi a gidan?
Mun je har gidan yata, na je muka yi magana da ita.
Ita 'yar taki?
Ita kawai, ita ba ita da gida ba a hannunta yake ba. Ita gida ba a hannunta yake ba. A hannun wanda yake yi za a yi magana da shi. Shi kuma sati 3 da ya yi ba mu samu wannan 50,000 ba, ya ta sai mun tashi. Yake ta zarya mu tashi. Daga baya ma dai da ba mu tashi ba, muna ta neman inda za mu koma. Sai wanda ya mana hanya aka ba mu hayar gidan ya matsa mai, ya yi ta kiran shi a waya, ya yi ta kiran shi a waya. Shi kuma ya ce nauyi yake ji mu zo, ya zo ya ce mana mu tashi daga gida, an matsa mi. Shi ne dai ran nan dai abin da ya tura aka matsa, sai mun fita, sai muka fiddo kayan mu waje muka ajiye, sai muka rufe gidan muka ba su mukullin.
Da gaske an fito muku da kaya ko ne ku ne kuka fito da kaya?
A'a, mu muka fito da kayan mu, amma dai su suka matsa mana sai mun tashi mun bar gidan, saboda muna ta yawo inda za mu sami gida babu. Shine sai muka fito, suka ce a rufe a basu mukulli, mu fiddo kayan mu rufe a basu mukulli. Gaskiya su kawai gidansu suke so. Mu muka fiddo kayan mu da hannunmu.
Kuka ajiye a waje?
Muka ajiye a waje.
To yanzu kuna ina daga baya? Kun samu wani gidan ne ko?
Eh, wani wasu bayan Allah suka ba mu aron gida, suka ce mu zamana kafin mu samu inda za mu koma.
A wani unguwa, a ina, a wani gari?
A nan bayan Daura ma. Daura.
Ƙannan ‘'ya'yanta, ‘'ya'yanki yanzu su nawa ne, wato ƙannan ita iyar taki?
Su bakwai ne.
Duk kuma kina tare da su ko sun yi aure?
Duka ina tare da su.
A wannan gidan da aka baku aro?
Eh.
Wane ne wakilin wannan gidan? To gidan can, wancan gidan akwai wakili?
Eh, Mabuɗi.
Mahaifiyata kawai matsala ta da ita mijinta ne. Mijinta ne gidana gidana ne na gado. Kansu yan unguwa ma sun sani tara maza da mata yake cikin gida. Ita kanta sai dai ta fito fa ƙofar gida ko tsakar gida yana ɗaki maza da mata. Amma wallahi azum ba waje suke kwana ba. Yanzu haka ko duk wannan abun da ake, makullin gidan yana hannunsu. Ni ba wanda ya fidda suna ba wanda ya ce su ba da makullin gida ko wani abu.
Khadija, sauran ƙannanki da kuke mahaifiya ɗaya, wannan babansu ne. Idan kika faɗa haka akan mahaifinsu, wannan ba zai taɓa muku zumunci ba?
Ni kaina mahaifina na ƙasa da aka fara cases ɗin nan sun dinga kiran shi suna zagi.
A da fari dai muna so ki gabatar da kanki.
To, assalamu alaikum, sunana Khadija Abdulhadi.
Malama Khadija, me kusancin ki da wata mata da muka gani da yara waɗanda aka fito da kayansu daga gidan da suke haya, aka ce ‘yarta ce ta musu wannan?
Mahaifiyata ce.
Ko za ki gaya mana me ya faru tsakaninki da ita?
To, ni tsakanina da mahaifiyata akwai fahimtar juna da alaƙa mai kyau. Sai dai mahaifiyata kawai matsalata da ita mijinta ne. Mijinta ne gidana gidana ne na gado. Amma babana da ya rasu ya bar min gida gado. Mijinta sai yake magana yana so in saida mishi gida. Ni kuma sai dangin babana da ni karan kaina na ce gaskiya ba zan saida gidan nan ba. To bayan nan ni dai ba wata magana da muka ƙara yi, kawai sai bidiyos ɗin wannan da na fara gani suna yawo.
Kamar ya kenan, ke baki tashi sai da gidan bane ko yaya?
Daman ni ba saida shi ne ni yayi ba, ban yi da kowa zan saida shi ba.
To amma kun samu wani sa'insa ne daga maganar ana so ki sai da gidan, ke kuma ba kya ni da niyyar siyarwa?
Shi dai yayi yayi bai samu riba ba ta guri na, saboda ni ba sayarwa ne ni yayi ba.
To shine sai ya biyo ta gun mahaifiyarki ko yaya?
Hakan nake tunani, tunda ni dai ba wani abu da na yi tsakanina da ita sai bidiyo da na fara gani, tunda ni na gaya maka da kyakkyawar fahimta tsakanina da mahaifiyata, ban da matsala da ita.
Ta takura miki ne akan sai kin sai da gidan?
Eh, shi ya takura.
Shekarar su nawa suna haya a gidanki?
Ba haya bane yake zama ne suka yi na shekara ɗaya.
Ki ba su taɓa baki kuɗin haya ba?
Gaskiya a'a.
To amma sun ce kuɗin su ne 100,000 bai cika ba, sai suka sai da wayoyinsu suka haɗa 70,000 suka baki, ke kuma akan wannan kuɗin bai cika ba kika ce sai dai su tashi.
Duk ban san wannan labarin ba, a midiya wallahi kawai na tsinci labarin haka.
Amma Khadija, mahaifiyarki ce fa, saboda wani Dalili sai ya sa ki sa ta fita daga gidan saboda ba za ki sayarwa da mijinta ba?
Ba ni, wallahi ba ni na sa ta fita ba, ni ban san an yi haka ba. Kuma yanzu ni tsoro na ma ɗaya, abin da nake tsoro a game da gidan wannan, ko da family ɗin su babanmu suka ce bai kamata a sayar da gidan ba ko wani abin, tun da dama ban yi niyyar sayar da gidan ba, gashi shi yake so. Ba lallai ba koma na sayar da gidan, ba lallai ba ita za ta zauna a gidan ko wani abin. Gidan wannan shi kanshi yan unguwa ma sun sani, tara maza da mata yake cikin gidan. Ita kanta sai dai ta fito fa ƙofar gida ko tsakar gida, yana ɗaki maza da mata.
Me ake yi maza da mata a gida?
Can za su je su yi shaye-shayen su da abubuwansu. Kuma tsoro na ma Allah ko kuma gidan ko kyauta ni za ta iya zama kawai abin da kowa ke gudu. Mijinta baya alƙibla, zai iya sa gidan a caca, yana caca.
Amma aka ce bai da lafiya ma fa haka, ke kuma kike wannan magana.
Lafiyar shi ƙalau.
Mahaifiyarki ta ce kuɗin gidansu ma da suka sayar akan lalurarsa aka yi amfani da shi, kuma ke kin ce ba haka ba.
Lafiyar shi ƙalau, shi yasa ƙila a faɗa haka.
Amma duk da haka mutane suna zargin ki cewa kin aikata kamar rashin tausayawa wa mahaifiya har ta kwana 4 a kan layi, amma a gidanki kuma ki ƙirmushishi akan a ce ki ce ta koma ko makamancinsu.
Ba wanda ya karɓi mukullin gida ko ya ce su fito daga gida, magana ce dai kawai family ɗin su babana suka yi akan yanayin yanda rayuwar gidan take.
Suka ce me?
Sun yi magana irin yanayin yanda 'yan unguwa ke magana, gida ba tarbiyya, maza da mata ana cika gida kamar kulob.
Shine sai me ya faru?
Ni ba abin da ya faru ta ɓangare na.
Su daga can fa?
Ni wallahi ban san halin da suke ciki ba. Na ga maka kawai ni sai ta social media ina ɗaga abu na gansu a haka. Kuma ina ta trying in kira, dama ita ba waya gare ta ba, in kira yaranta duka wayoyin sun ƙi shiga, ban sanya aka yi ba. Ko yanzu nan kan ka kira sai da na yi trying ɗin lambar ƙanwata. Lambar bai tafi ba.
Amma ya kika ji da kika ga wannan bidiyo na?
Na ji babu daɗi har zuciyata, don har kuka na yi, amma komi sai na tattara shi na bar wa Allah. Amma ni ban da matsala da mahaifiyata, ban da kamar ita a duniya, kuma ta fi ƙarfin komai a gurina, ban da kamar ta. Ni kawai mijinta ne matsala ta, sai kuma mai bi ko yana gani dan ba shi ya haifan ba yake mun haka.
Me yake miki?
Ai yanzu ko wannan abin da ke faruwa shi ne ya assasa, ko ba na faɗi maka ba akan gidan shi yake so ya sayi gidan, shine dalilin har maganar ta fito haka.
Shin mahaifiyarki a shirye take da taimaki afuwa ko kuma ma ta nemi neman shirya akan abin da kika yi mata? Ki shirya ki je ki nemi afuwar ta ne bisa wannan abu da ya faru?
Ni ban kullace ta ba ko kaɗan, na gaya maka da kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaƙa tsakanina da ita. Ni bidiyon ma har mamakin shi nike yi da na gan shi yana yawo. Gani nike kamar ma ba ita bace, kamar an canja mun uwata.
Ita ma tana zargin ko ƙannenki suna zargin kamar an canza ki, ke kina zargin kamar an canza ta. To menene yake faruwa ne wai takamaimai?
Duka dai mijinta shine a tsakiyar cases ɗin wannan.
Mijinta da kike yawan ambata ba zai zama mahaifinki ba?
Ni na ɗauke shi tamkan mahaifi, shine dai bai ɗauke ni haka ba.
Me yasa kika faɗa haka?
Inda ya ɗauke ni haka ai ba zai so ba ya ga ya sa ta bi wani abu mara kyau a kaina. Ko gani yayi misali tana da niyyar yi zai mata magana, a barantana ma duka family ɗinta sun san idea shi ce.
A ƴan uwan mahaifiyarki akwai waɗanda suka kira ki suka yi miki faɗa akan wannan abu?
Duka sun kira sun ce irin ba su ji daɗin abun ba, bai kamata ba, kuma duka dai abubuwan sai a hankali suna magana, duka ba wanda ya ji daɗi, ɓangaren mahaifiyata da ɓangaren mahaifina ba wanda yake jin daɗin haka.
Yau mahaifiyarki ta kwana 4 a waje, in kika je kwanciya a ɗaki a lokacin ya kike ji a ranki?
Ba a waje suke kwana ba gaskiya, kawai yanayin yanda ake bidiyo ɗin ne ake so irin a yi abun nan aka shirya shi a haka, amma wallahi azim ba waje suke kwana ba. Yanzu haka ko duk wannan abun da ake mukullin gidan yana hannunsu, ni ba wanda ya fidda suna, ba wanda ya ce su ba da mukullin gida ko wani abu.
Sun ce wakilin gidan ne ya tai masa zargadila ya kuma ba su notice na sati 1 ko sati 3 ne su tashi.
To duk shirin su ne, ban san an yi hakan ba.
Kewa kika ba wakilin gidan, kin tambaye shi?
Ni ba ni na ba wakilcin gida ba, mahaifina ya ba aminin shi wakilcin gida da wakilci na dukan kaina gaba ɗaya na.
To shi wakilin ne kenan ya je ya yi ba da yawunki ba har ya ba mahaifiyarki notice?
Ba zai yi haka ba, na gaya maka ga yanda aka tsara abu, ba zai yi haka ba saboda shi ko me zai yi sai ya yi magana da ni.
Kin bincika kin tabbatar?
Kwamfam wallahi ba zai yi haka ba, ba zai yi ba. Duk shirin mijinta ne. Saboda tun ina matashiya, tun da babana ya rasu shi Ya ci gaba da kula da ni shekara 15.
Shiwa?
Shi aminin baban na wanda yake kula da komi na da ni kaina.
Kin gamsu da yadda ya riƙe ki?
Wallahi Allah na gamsu, ya mun riƙo na mutunci na amana.
Idan kika kwatanta da shi da shi wannan ɗaya baban naki da yake tare da mahaifiyarki, wanne ne kike ganin ya fi ɗaukan ki a matsayin ya?
Shi wancan wanda ya riƙe ni, shi wannan mijin mamanmu in ka ga ma ya nemi ni abu yake so in tura mishi.
Kamar me?
Ko kuɗi haka yana buƙatar wani abun ko kayan abinci shine zai neme ni.
Kina masa?
Ina mishi sosai ma.
Sun ce abin da ya haɗa ku har kika yi mata wannan, mijinki ne kuka samu matsala sai aka ce ki dawo gida. Ke kuma da ya kawo ki wajen watan ki 7 a gida bai zo ba, sai ta ce ku je kotu a duba lamarin. Ke akan haka kika ce aure, kamar kika yi maganganun da kika nuna cewa kina so ki koma gun mijinki. Me gaskiyar wannan zargi?
Duka wannan magana babu ita. Tabbas na zo gida, amma ba gidansu nake, gidan yaya babana ma nake. Ba wannan magana gaba ɗaya babu ita.
Akwai magana ku je kotun ko mahaifiyarki bata faɗa ba?
To ban sani ba ko da magabata na ta yi magana.
Tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu kin iya yin waya da ita?
Na faɗa maka tun a baya, in na kira ɗin kiran wayan ƙannena ban da nan ta sai na ƙannena, in na kira su baya tafiya, na rasa meye dalili.
Me yasa ba za ki nemi makwabta ba tunda kin san makwabtan mahaifiyarki?
Ni ban rayu ba a Daura ma gaba ɗaya ba, ba wanda na sani sun sani a area unguwar, saboda ni rayuwa ta ma sam dukanta ba Dauran ne, a Dauran ma kanta ba kowa na sani ba.
A yan uwan babanki ko wancan wakilin naki da ke, me yasa ba ki je kin yi ce masa kina so da Allah a taimaka ko yaro a baya ya kai wa mahaifiyarki waya za ku yi waya da ita ba?
Ban yi da wannan planning ɗin ba na a tura da ni, kuma abin da na ɗauka ma da na ga bidiyo ɗaya na fita sai na yi tunanin ma daga shi za a takaita, ai family issue ne tsakaninmu ne, ba sai ma an fidda maganin media ba.
Me yasa ba za a fidda maganar ba, kin fito da mahaifiyarki waje ta kwan ba?
Ban fidda ta ba, Ubangiji na kallo na, ba ni na fidda ta ba. Ni a taƙaice ma na fi wata ba ni Daura.
Kina ina?
Ina nan Abuja.
Amma da kika ga bidiyon mahaifiyarki tana waje ba ta da makwanci, me yasa baki iya tasowa daga Abuja kin taho Daura domin ki buɗe mata gida ko kuma ki gana?
Ina gaya maka kana dawo da magana baya, ba gida ba suke ba a waje suke kwana ba. Wallahi azim a gidan suke. A yanzu haka wallahi azim kullun gidan na hannunsu.
Amma mahaifiyarki ta ce a waje suke kwana, ke kuma kin ce a ke kuma ba ta kika sani?
Wai ba Abin da suke so ne aka tsara musu suka faɗi.
Kina zargin wai duk wannan abin shiri ne?
Ba zargi ba ne ba ma, tabbas ne. Wallahi ban da kuɗin mota ne, gaban na jin daɗin jikina, ina zazzaɓi shi yasa.
Ba za ki iya aron kuɗi ko ki sai da wayarki ki je ki duba yadda mahaifiyarki take ba?
Wayata ma ba za ta yi kuɗin mota ba, ko na saida ta. Kuma yanzu kuɗi yanayin ƙarshen wata ba ma ba lallai wani ba ma an fara salary ɗin da za ka iya ara kuɗi ba ka taho.
Kina aiki a Abuja ne ko kuma aure ne ya kai ki?
Ikon Allah. Ai ba wannan maganar muke ciki ba kuma.
Eh, ai misali bare mu ce mijinki ne bai baki kin je ko kuma bai baki dama ba.
Kar ka yi maganar mijina, ba wannan topic ɗin muke ba.
Duniya bayan fitar wancan bidiyo ta miki kallon, ko wasu daga cikin mutane su ne miki kallon kin nuna rashin tausayawa ga mahaifiya ko a matsayinki na mace, me zaki ce kan wannan zargin cewa kin nuna wannan halin ko kula ga mahaifiyarki?
Ni ba nuna halin ko in kula akan mahaifiyata ba, kuma ni mahaifiyata ba ita nawa komai ba, mijinta ne duka dai na gaya maka.
Me saƙonki gare ta?
Saƙo na gare ta? Ta yi haƙuri ta yafe mun, kuma ina son ta sosai.
To shi kuma mijin nata fa, me saƙonki gare shi?
Ubangiji Allah ya shirya shi.
Amma Khadija, sauran ƙannenki da kuke mahaifiya ɗaya, wannan babansu ne, idan kika faɗa haka akan mahaifinsu wannan ba zai taɓa muku zumunci ba?
Ni kaina mahaifina na ƙasa da aka fara cases ɗin nan sun dinga kiran shi suna zagi, ni sai ma ban ma rama zagi ba ko na mai da wani abu mara kyau.
Sun ce ba su gaya miki wata magana mara kyau ba, me suka gaya miki?
Zagi ne kawai, zage-zage, a kira ni a ɗuɗɗura mun zagi, kuma ban taɓa cewa kowa komai cikin su ba, kuma ina da shaidu family ɗin su mamanmu a gaban su in suka kira nake buɗe house free, su zage ni, su zage ni, su gani su kashe waya.
Wace da wa kuma waye suka kira ki suka zage ki?
Fati ta kira ni.
Ta ce miki me?
Shi ma ɗanta namiji Adamu, muna ce mishi baba, ya kira ni. Sai kuma momi ta kira ni.
Amma momi bata zage ki ba, ta ce dai ki ƙara tunani, mahaifiyarki ce, ko ba haka ta gaya miki ba?
Ai dama haka za ta ce maka.
Amma kika ce min ba kya samun sa a waya, kuma ya aka da suka kira ki ba
Ai ba yanzu aka yi ba, tun kafin in baro garinmu in zo nan. Ni yanzu nan na yi wata, ana ga kofin wata da wannan bidiyo ɗin suka fita ne na kiraya.
Ok, kafin bidiyon ya, kafin su fita daga gidan ne suka kira ki suke gaya miki haka, ko sai
Eh, saboda na ki wa babansa abin da yake so ba.
Ko za ki iya gaya mana irin furucin da suke miki wanda kike ganin baki ji daɗi ba kika ɗau wancan mataki?
Ne ba matakin da na ɗauka, ban ɗauko mai ba. Allah ne sai da ta, ba abin da na ɗauka. Allah ne sai da ta, sai family ɗinta.
Wani irin furuci ƙanan naki suka yi miki wanda kike ganin bai kamata ba?
Zagi, zagi ne dai, har an kamo sunan babana ma a zaga yana ƙasa.
Ba ki rama ba?
Da su irin a ce mun tsinanniya wawa duka.
Kuma ba ki rama ba?
Wallahi ban rama ba. An hana ni in rama, yayyen mamar tamu da ƙannanta sun hana ni in rama. Gaban su ake yin komi kuma ban rama ba.
To ina saƙon ki ga kuma mutanen da suke miki wancan kallo cewa kin yi nuna rashin tausayi ga mahaifiyarki?
Ni abin da zan ce kawai, in an ga irin haka a dinga binciken me ke faruwa kafin a fara zagin mutum.
To.
Ya kamata a fara bincike tukunna kafin komi ma zai biyo baya ya biyo. Yanzu kai kanka ba na ji daɗi ba kaga, saboda ka ji ana abubuwa amma ba kai amfani da wancan ba, dole sai da To, na gode.
Muna godiya. AMC Hausa, hasken al'umma.